Wanda zaka ji kissa bayan Allah, kamar misali Fudail bin Iyad, ɗaya daga cikin malaman sunna. Babu ko shakka idan kana karatu littafan hadisi da littafai na tazibun nufus, zaka san kowa ya Fudail bin Iyad, kamar yadda malaman sunna suke ba da bayanin shi cewa annahu kana min quta'i tariq, ya kasance daga cikin wato 'yan fashi. Fudail bin Iyad ya kasance cikin 'yan fashi, malami ne na sunnar Annabi Muhammad, amma a lokacin farkon rayuwar shi fa fashi yake yi, hanya yake tarewa. Malamin sunna a lokacin zamanin shi, washtahara bi hadha al-amal qabih, ya shahara da wannan mummuna aikin, kowa ya san shi. Wa yakhafuhu an-nas, mutane suna tsoron shi fiye da tsoron da suke ma Allah madaukakin sarki. Domin gashi na irin halin mu a yau, yadda kake jin tsoron kidnappers ya fi ƙarfin tsoron da kake ma Allah madaukakin sarki. Tsoron da kake ma kidnappers da ta shi kake ma Allah, da ka samu bishara shiga aljanna a cikin wannan lokacin karan kanshi. Me saboda menene wannan tsoro ne? Bi fawatin nafsin aw mai aw manfa'a, saboda kubucewar rayuwa ko kuma amfaninka, dukiyar ka ƙwace, lafiyar ka ma karan kanta wannan fa. So ya kasance wannan bawan Allah dan fashi ne da ya kasance mutane na jin tsoro, ba su bi wannan hanyar a cikin dare. Wastamarra ala halihi hadha, ya doge cikin wannan halin nashi mummuna, ya tare mutane a cikin dare ya ƙwace musu dukiya. Babu wanda ke iya bi wannan haya cikin dare saboda tsoron wa Fudail. Idan ma an ji wani yana so ya bi wannan haya, za a ce mashi kada ka bi, Fudail na nan wurin nan. Idan ka bi wurin nan zai ƙwace maka dukiya, sa'an nan ya kiɗa maka ɗan banzan duka. Wata rana cikin wasu kwanaki wannan fa sai aka samu wata mata wanda ya kasance mai faru, qad shagafahu hibbaha, son ta gabaki ɗaya ya tafi da shi cikin rayuwar shi. Wanda zaka cimma wannan kowa akwai rauni gare shi cikin duniya. Mace cikin rayuwa wannan aka samu fa bawan Allah ma wannan karin kanshi takan jaye mishi hankali, ballantana wanda ke dan fashi fa. Annabi Muhammad yake cewa ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin min ihdakunna, ma ra'aytu ahadan azhabu lilibbi ar-rajul al-hadhim min ihdakunna. Ban taba ganin wata halitta da ke saurin jaya hankalin mutumin kirki, bawan Allah, mutum na ƙware, salihin bayi, fiye da mace ba. Ta jaye mu wannan bawan Allah hankali. Karshe fa me ya faru? Ya riga da dan mace, imra'atun hasana bayda, fara kyakkyawa. Fa dhahaba fi baitihin bilailin, wata rana cikin dare sai je gidansu, ya kasa haƙuri je gidansu. To da yake shi dan fashi ne, ya riga da saba, ta ina zai bi? Ai ba zai bi ƙofa ta me ba, ta inda ya dace ba. Sai taka katanga, yana haura katanga sai ya ji wani bawan Allah cikin gida yana sallah a cikin dare. Ya qara'u alquran, yana karatu alqur'ani a cikin dare, yana sallar dare. Sai ji shi na karatu a cikin suratul Hadid inda Allah yake cewa alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun i'lamu anna Allah yuhyi al-arda ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Wannan ayar cikin suratul Hadid Allah yake cewa shi bayan ya riga da ya haura katanga ya taka, yana so dira a cikin gidan, sai ji wannan bawan Allah a cikin daren yana karatu Alqur'ani, sai ji shi na kanta wannan ayar da Allah yake cewa alam ya'ani lil ladina amanu, shin lokaci bai yi ba ga waɗannan da suka yi imani ga Allah, an takhsha qulubuhum, da zukatansu ta su yi tawali'u ga Allah, su ji tsoron Allah madaukakin sarki, li dhikrillahi, ga ambaton Allah. Shin lokaci bai yi ga bayan Allah ba su ji tsoron Allah, ya kasance ambaton Allah shine abin da ke sa zukatansu su samu rauraya, su samu nutsuwa, wa ma nazala min alhaqi, da abin da ya sauko na gaskiya, wala yakunu kallazina utul kitaba, kada su kasance kamar waɗannan da aka ba su littafi, min qabl, tun can farko, fa tala alaihimul amadu, lokaci tsawaita gare su, suka saburi a cikin rayuwar su ta'adi, fa qasat qulubuhum, zukatansu suka bushe, wa kathirun minhum fasiqun, da yawa a cikin su fasikai ne. Sai Allah yake cewa i'lamu, ku sani, anna Allah yuhyil arda ba'da mautiha, Allah yana raye ƙasa bayan ta mutu. Allah yana raye ƙasa bayan ta mutu. Zuciya idan ta ɓace, Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ke raya ta, ya fidda ta daga cikin duhu na saɓon Allah, ya fidda ta a cikin wannan halin na ta'adi ma Allah Maɗaukakin sarki, na ƙetare dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Sai ji Allah yake cewa shin bai kamata ba mutane su san da cewa fa Allah shi ke raya ƙasa bayan ta mutu? Qad bayyana lakumul ayat, tabbas mun bayyana muku ayoyi, la'allakum ta'qilun, dan ku yi hankali cikin rayuwa. Sai Fudail bin Iyad yake cewa qad ana ya rabbi, ya Ubangiji lokaci yayi. Ya samu tuba a cikin shi a wannan halin fa sai ya kasa aikata wannan mummuna aikin, ya sauko tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Bayan ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya dawo a cikin dare, yana so ya samu makafa ya shiga a wani wuri ya kwanta zuwa safe. Ya ji tsoron Allah daga aikata wannan mummunan aikin da yake na ƙwace dukiyar mutane.
A cikin wannan halin mai faru? Ya zo ya laɓe a cikin wani gida da aka fara ba isuwa ba, sai ji mutane suna a gefen gidan suna ta tattaunawa. 'Yan kasuwa ne suke cewa la yattabi hadha tariq, ba wanda ke bin wannan hanyar, duk wanda ya bi ta Fudail na wurin nan wani irin mashahurin barawon dan fashi ne wannan, wanda ke ƙwace dukiyar mutane. Yana ji ana tattauna sai yake cewa subhanallah, sarki ya tabbata ga Ubangiji, wai yanzu mutane sun fi tsoro na fiye da Allah madaukakin sarki. Na kasance mai aikata laifi ga rayuwata ga Allah madaukakin sarki. Sai yake cewa fa aqsama lillahi jalla fi'ila, yayi rantsuwa ga Allah yake cewa ba zai sake aikata wannan aikin ba. Sa'annan zai je masallacin harami a cikin Makka, zai kasance can bijiwarar Rahman, ya dinga maƙwabtaka da Allah madaukakin sarki, ya nemi ilimin addinin musulunci ya koyarsuwa. Wannan kuma shine abin da ya faru. Ya je masallacin harami ya zauna koyi ilimi wurin malaman sunna da yawa, ya kasance cikin manyan manyan malaman addinin musulunci wanda duniya ba taɓa ɗauka irin shi ba. Haka ne ga bayan Allah na kirki, idan ka tuba zuwa ga Allah, abin da ke cikin zuciyarka shi Allah yake dibi, sai ya gyara maka halinka. Allah ka shigar da mu. Wannan kenan. Haka ma zaka cimma akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da ya inganta shi ma, wanda hadisin da Annabi sallallahu alaihi bayani cewa wato Allah madaukakin sarki yana karɓar tuban bayan shi matuƙar rana bata bullo daga mafaɗanta ba. Duk me ake buƙata cikin wannan laifin nan da kake aikata ma Allah madaukakin sarki, kana da lokacin tuba zuwa ga Allah, wanda idan ka tuba babu ko shakka Allah madaukakin sarki zai karɓi tubanka. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah yake cewa a cikin Al-Muflih lima ashkala min talqisi sahih Muslim, mujalla na 7 shafin 105 yake cewa ya'ani anna taubata tasihhu, tuba tana tabbata tana inganta, wa tuqbalu kuma ana karɓar ta da'iman qabla an tatla ash-shamsu min maghribiha, gabanin rana ta bullo daga mafadarta. Fa idza kana dhalika, idan har rana ta bullo daga mafadarta, tubi'a ala kulli qalbin bima fihi, za a rufe kowace zuciya gabaki ɗaya. Ko da ka tuba zuwa ga Allah, Allah bai san tubanka. Yanzu ake tuba a cikin duniya, kana da lafiya, kana da rayuwa, kana da lokaci. Wannan shine an opportunity naka da kake da for me recompense ga Allah madaukakin sarki, ka tuba zuwa ga Allah. Sai yake cewa walam tanfa'a tawbatu ahadin, a lokacin da rana ta bullo daga mafadarta babu tuban wani mutum da zai amfane shi cikin rayuwa. Ya Allah ka shirya da mu, ka karɓi tuban mu. Mu ci gaba, ba lokaci. Na'am, lokaci ya riga da yayi. So akwai wanci biyu ai malam Adam ko? Na'am. To bari mu ƙara bayani kan wannan hadisin ƙarshe. So babu ko shakka ƴan uwa musulmi, wannan hadisin yana bayani akan cewa wannan damar da Allah ya ba mu cikin rayuwarmu mu kasance masu tuba zuwa gare shi. Tuban da za mu yi zuwa ga Allah madaukakin sarki shi zai gyara mu na halayenmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Ya Allah ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu.